Wallahi tallahi in ka gan mu a lokacin na fi mai kwana a bola, mai kwana a bola kai ya fi ni fasali. Wallahi har gidan yara an so a kai ni saboda harkar waƙa da rawa, kuma ƴan uwana ne dan ina ɓata suna. So akwai wasu abubuwa da in nace zan faɗa a kyamarar nan zan yi hawaye. So ba zan faɗa har karya na an yi akan saboda wannan harkar. An kore ni daga gidanmu, an watso min da kayana waje, an ce min ɗan daudi, ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza. Sunana Bello Abubakar Sharif, wanda aka fi sani da Bello Sisco. Bello Sisco wani bawan Allah ne da aka haife shi a garin Maiduguri, Bama Local Government. Na girma a Kano tare da kakata, Allah ya ji ƙan iyayena da rahama, da ita kakatawa.
Amin.
So na yi makaranta na a nan Kano. So primary da kuma secondary. Har Allah ya yi bugacen bugacen har na je ƙasar Germany.
A cikin sunanka akwai Cisco. Menene alaƙarka da Andrew Cisco, ko ɗan uwanku ne?
A'a, Cisco dai a lokacin da nake ƙarami akwai irin rawa da muke na irin group na kaman biki haka ko party da ake yi na unguwa. So ina yawan son waƙoƙin Cisco lokacin da ta zaga sai mai wannan waƙoƙin nashi da ya saki wannan album nashi. So idan na je sai na ce a saka min waƙar Cisco. So mutane sai su ce min, sai su ringa cewa a kira Bellon Cisco. Bello wannan yaron mai hawan waƙan Cisco nan to ta haka dai haka haka dai sunan ya biyo.
An san Cisco a rawa da waƙa. Cikin rawa da waƙa wanne ka fi so? Kuma ya aka yi ka tsindima wanda ka fi so ɗin?
To gaskiya idan ta ni ne na fi son rawa. Tun ina ƙarami na ni ma abocin son kallon rawa ne. Da waƙoƙi da kuma like su Michael da su Cisco shi kanshi. Su ga a TV ina kallo ina yi, ina kallo ina yi. Har ka san lokacin da ina zaga wa'anci break dance ake yi. Duk wajen wannan rawan afron nan dai su ba a yi break dance ne. To a lokacin haka haka muna yi nan na lungu muna kakkarya jiki. To a haka a haka dai har na zo na haɗu da su Cizo da Bobo. Muka zo muka haɗu da su muka ci gaba da rawa. To a lokacin kafin na haɗu da su sai na fara waƙa.
Cikin waƙoƙin da kai aƙalla, wani ƙalubale za ka iya cewa ka fuskanta a harkar waƙa tukuna kafin mu je ga harkar rawa?
To ƙalubalen da na samu, gidanmu babban gida ne kuma gidanmu sharifai ne. So a cikin kuma familin mu, mu muke riƙe da sarautar sharifai na Kano. So ƙalubalen da na samu shine ba sa son na yi wannan abar. To gidanmu gidan malamai ne, akwai makaranta a ƙofar gidanmu, kakannina da iyayena wa'ancin su dukkansu sharifai ne. In ka je gidanmu za ka ga wajen Shehu Ibrahim ya zambi da carbuna da me da me. To ni kuma sai Allah, ka san haka Allah ke abin shi, za ka ga a cikin zuri'a Allah ya ware mutum ɗaya. Yana shi kuma ra'ayin shi wani abu ne daban. To ni kuma ta Allah, haka Allah ya kuma zan iya canza tun da Allah ya riga ya rubuta ga abin da Bello zai yi. To ba zan iya canza wannan abun ba. Duk abin da ka ga ɗan adam ya yi to daman Allah ya riga ya rubuta shi, sai ce wannan abun shi Bello zai yi.
Wani irin kuma nasara ce wacce ka same ta sanadiyar waɗannan abubuwa biyu, wato rawa da waƙa, wanda ba za ka manta da su ba?
So kaga nasarorin da na samu shine mutanen da suke ba sa son yin wannan abun da nake yi. To kuma yanzu da wannan abun da nake da shi nake taimaka musu. To kaga nasarar farko kenan. Na biyu kuma shi yasa in kana abu, in abun nan mafarkin ka ne, kar ka duk wahalar da zaka sha. Wallahi har gidan yara an so a kai ni saboda harkar waƙa da rawa, kuma ƴan uwana ne dan ina ɓata suna. So akwai wasu abubuwa da in nace zan faɗa a kyamarar nan zan yi hawaye. So ba zan faɗa har karya na an yi akan saboda wannan harkar. An kore ni daga gidanmu, an watso min da kayana waje, an ce min ɗan daudi, ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza. So amma da yardar Allah da kuma Allah shi ya san abin da bawan shi zai yi yau da kuma wanda zai yi gobe. To yanzu duk mutanen nan sai abin da na ce ma suke yi. Idan za su yi abin da ce a'a, za su tsaya a haka. So kaga mun gode wa Allah da wannan.
Ya aka yi aka tsinci kai a Germany?
So Germany akwai wani aboki na mai suna Haruna Cizo, shi ne wanda na ce muna waƙa ni da shi da Bubu. So da ya je Germany muna kasan wannan rayuwar in Allah ya haɗa ka da mutum ka zama mai zuciya ɗaya. Na biyu kuma Cizo ya zo gidanmu nan ya zauna a Kano. Mun zauna da shi a gidanmu lokacin da ake kora na ma daga gidan tare da su ake koran mu saboda ni na tara mutane, ni mutum ne Mai son jama'a. Duk lokacin da ka zo ne za ka zo ka gani a cikin jama'a. Ni ina son mutane, Allah ya yi ni da wannan abu. Kuma ni ban ga wanda zai iya canza wannan abu ba, saboda haka Allah ya yi ni. Kuma ni ba zan iya koran mutum ba. Ya je Germany, muka ci gaba da magana, ya ce Bello ya kamata ka zo. Me kake a Najeriya kaza kaza? Nace Cizo ya zan yi zo? Ni ba zan hau wannan ruwan ba. To haka ne yayi har ya confuse in yayata Fatima, suka yi maganar su, ya ce to zai haɗa da yayan shi sai mu tafi gaba ɗaya. To shi ne muka haɗu muka je Nijar, muka je Nijar, muka zo muka shiga Libya cikin Saharan nan. In ka gan mu wallahi tallahi, in ka gan mu a lokacin na fi mai kwana a bola, mai kwana a bola kai ya fi ni fasali. Babu ci, babu sha a cikin wannan Saharan nan. Za ku iya kwana 3, kwana 4, wasu ma sati ɗaya, mota kuma zai lalace. Ba ka ganin ƙarshen Saharan nan ko ba ka ganin farkon shi. Kawai Sahara ce, yadda kake gani ake fim, kake ganin Sahara na haka yake. Amma da yardar Allah da kuma addu'an iyaye da kuma Allah ya ga abin da ka je nema, ka tafi ne nema abin da za ka rufa kanka asiri kuma ka rufa ƴan uwanka marayun Allah da suke wuyana. Na je Libya, da na je Libya so uku ina shiga ruwa. Na ɗaya da na shiga jirgin mu ya lalace mashin ɗin. Kuma abin mamaki a cikin ruwan nan da kuka shiga, a cikin ku ne fa za a koya wa mutum ɗaya fa. Kaga do or die.
A mutu du ko a rayu du.
Yawwa. So haka muka yi, kuma wallahi tallahi a jirgi ɗaya idan misali kifi ko ƙaya ya cika jirgin, da jirgi ne wanda ake hurawa mai kamar balan-balan, eh, zai fashe.
Wanda ake bugawa iska.
Haka muka zauna, haka na zauna a saman jirgin, muka zagaye jirgin wasu, ina ji mun kai mu, za mu kai mu 200 ko 300 a cikinta. Cikin wannan, eh, a nan za ka yi kashi, a nan za ka yi fitsari.
A jirgi ɗaya?
Za a tura ku kamar da daddare misalin 12 ko ƙarfe 1. So ɓarauniyar hanya kuke bi. Kawai za ku ta tafiya ne, za a ce ku yi nan, za ku ta tafiya ne, kuma kuka je wajen babu intanet akan ruwa. So in kana ji ana ruwan bahar, tekun Maliya kenan ko?
Bahar Maliya.
Yawwa, to wannan ruwan ne. Wanda ruwan ma kaɗai in ka sa hannunka sai fatarka ta yi saɓa. Wannan ruwan ne. To a haka muka je, wannan ɗin ya lalace, muka da ikon Allah muna janna waya muka duba sabis, muka sabis ya zo kan ruwa. Muka kira wanda suka tura mu suka dawo suka maida mu. Na biyu muka ƙara zuwa, 'yan sanda na Libyan suka fara harbin wannan. Ni dai ban iya ruwa ba, wani mutum ne mai son ruwa. Amma haka na faɗa cikin ruwan nan, ni dai kawai na ce Allah ka ara min ranan nan. Abin kawai ne da na san na faɗa kenan. Ni ban san ya aka yi na fito daga wannan ruwan ba. Ban sani ba. Idan ka gaya min wannan, wallahi idan na gaya ma wani abu na yi ƙarya. Ni dai na san na faɗa ruwan nan, na ce Allah ka sa abin da zan je nema Allah. Allah ka ara min wannan ranar. Ka bani second chance. Wallahi tallahi to haka idan na je tsinta kaina a waje ina gudu harbi fa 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 fa. Haka muka wannan. Muka ƙara koma ina ji shine na uku ko na huɗu na manta, shine har Allah ya yi abin shi.
Aka shiga Germany.
Aka shiga Italy farko za ku shiga. 'Yan rescue suka zo suka yi rescue mu da kai kamar ina ji kwana 10 ne ko sati ɗaya a nan Italy. To da yake muna da su Cizo kawai sai na shiga Jamus. Na shiga Germany.
Su suka zo suka ɗauke ka kenan ko kuma da ɗan ragowar kuɗinka?
In na je jirgin ƙasa. Lokacin gaskiya yayata ce take taimaka min Fatima da kuma shi Cizo yana abin shi suna tura mu irin ya san hanya da me da me.
Aka kawo yanzu yanda ake.
Aka kawo yanzu.
To masha Allah. A harkar waƙa me kake so ka cimma daga yanzu zuwa ɗan wani lokaci?
So ni gaskiya buri na abin da zan cimma ko ma ba ni ba. Ina son a ce misali kaga yanda akwai wani abu ake kira Afro Nation ana yin shi a Portugal. To insha Allah normally ni ina son next year ni ne Bahaushe na farko da zan yi wasa waje, ban sani ba dai ko akwai wasu da su ma suke planning. To kaga irin wannan wajajen international shi nake so a ce mutanenmu ko ma ba Bello Sisco ba, a ce ko Ado Gwanja ko Adam Zango ko DJ AB ko Mr 442, ka gane? Ko Tinki Mai Gashi, a cikin dai mutanenmu a ce wani ya shiga wajen nan, ko irin su O2 Arena, irin wannan irin award da ake badawa na Grammy, ka gane irin wannan abin a ce mu da muke ƙasan wajen mun buɗe hanya
Grammy Award. Mutanen mu Hausawa su samu kenan.
su samu shiga.
Wanda aka ce Bello Sisco ko a Facebook ko a TikTok ko a Instagram ko YouTube an san Bello Sisco da dada. A kwanan nan kuma sai a ga Bello Sisco babu dada. Me ya faru?
To kaga mutum na girma na ƙara hankali ne ai.
Kullum kana girma kana ƙara hankali, za ga wani yau yana abu kaza, za ga wata ran kawai ya yanke wa kanshi shawara, kai, ya kamata na bar wannan abun. So dada ra'ayi ce, kamar yadda misali za ka ga kana son yau kana sa manyan kaya, gobe ka ce kai, ƙananan kaya zan sa. So haka take. So a lokacin ina dada, so ni artist ne. So artist kuma abin da mutane ba su gane ba wani abu game da artist shine ana so idan ka fito kai presenting kanka, ba sai ka ce kai artist ba ne. Daga kallon ka da aka yi, shigarka da yanayinka, reaction ɗinka say everything. So this is what like mutane ba su fahimta ba. Ka gane, in aka ce ma artist, there is some looks, ba wai wannan aiki ka tafi. Yanzu ni yanzu idan na fito ma zan je show, ba sai an ce ma ni Bello Sisco, ba sai an ce ma ni artist ba ne. So like I know like how to take attention of people. Ka gane abin da nake nufi? So that's it.
To mata uku ne, yaushe za a cike ta huɗun?
Ban da aure.
Sai zuwa yaushe?
To sai ran da Allah ya muna tunanin next year.
To a bari mu zo ga fannin abinci, wani sirri ne ke cikin kunu ne?
Ina son kunu sosai.
Wani sirri ne ke a cikin kunu?
To sirrin da ke cikin ta, to kaga ni gaskiya abin da san nake son da na zo nan, kaga nake yawan son like abubuwan gargajiya da na yi missing ɗinsu. So kaga a can ba mu da irin wa'annan abin, sai dai ka je ka supermarket ka je ka siyo, in ka siyo ka zo ka yi da kanka. So irin wannan abubuwan na yi missing ɗinsu da na zo gida. So abubuwan gargajiya nake ci gaskiya, ban fiye cin, ni har yanzu ma ina ji so ɗaya ina ji aka kai ni restaurants, ni ban je so da abubuwan da nake yi a can ne. To na zo nan kuma me ya kamata na yi? Ka gane abin da nake nufi? So that's it.
Dawowarka daga Germany zuwa Najeriya yanzu, wani canji ka gani?
Gaskiya na ga canji da yawa, dan na ga mutanen mu na shan wuta, kebura ta ko'ina wallahi. To da kaga ba zan taɓa manta lokacin da nake Rijiyar Lemo gidan kakata, ni da ₦50 ina cin abinci shinkafa, zan taɓa manta ba gidan wani akwai gida gidan taliya, muna cin shinkafa da taliya har da kifi. Wallahi na ƙoshi na tafi. Ni a rana ma in zan ci abinci a lokacin 200 ya ishe ni. Amma yanzu da na sauka a airport na Lagos, ba zan manta ba, wallahi na je airport zan ci abinci. Bayan na gama ci abinci kawai sai suka ce min wai plate ɗin nan ₦20,000. Na ce what? Ta ce yeah. Haka na lale na bayar. Na zo Kano ma wasu haka, kamar da safe kawai zan ga kari da zan fitar da kuɗi na baya a je a haɗin wani abin kari, zan bar 10,000, 15,000, 20,000. To ka yi tunanin a da wannan 20,000 ina ji in ka ɗauka ka ba mutum, ina ji mutum har sujjada sai ya ma.
Ga ka Bahaushe, amma kuma yawanci waƙoƙinka za a iya cewa kamar sun fi zubi da Turawa, musamman yanayin ɗaukar waƙoƙi da sauransu. Menene ya sa misali ka jirkita abubuwan, madadin ka ɗau irin waƙoƙi su Sangaya da waƙoƙi na Hausa a dinga sa kaya irin na Hausa da sauransu, me yasa ka ɗau wancan concept ɗin na Turawa?
To abin da yasa, saboda na ɗaya za ka duba zamani, me zamani ke tafiya da shi. Na biyu kuma mutanenmu za ka ga yarinya tana wannan ta zo tana ma waƙoƙi 'yan kudu. So ba sa ma jin abin da ake ba, amma kiɗan suke bi. To mu kuma ya kamata mu yi? Sai ka bi zamanin kai ma, sai ka ɗauko kiɗan nan da suke so na 'yan kudu, sai ka ɗauko harshen ka sai ka ɗora shi a kai.
Wani tasiri waƙoƙinka suka yi wajen sauya rayuwar matasa musamman a arewacin Najeriya, tunda shi ne inda ka taso?
To ai waƙa ai ilimi ce. Kuma waƙa akwai saƙunan da ba za ka iya, ba zan iya ganin ka ba na gaya ma, amma a waƙa za ka ji shi. Kana jin shi ka san direction ɗin da waƙar ta tafi. Ko ba haka ba? So alhamdulillah, inda misali waƙa ta kai ni inda bana tunani, da na dawo Najeriya kamar concert ɗin Najeriya to Germany na ga canji. Da zan fita ba a san ni ba, yanzu idan zan fita sai na sa face mask a fuskata. Na biyu kuma in na je wajen da ake karɓa na da da yanzu ba ɗaya ba ne ba. Mutanen da da ban isa na haɗa kafaɗa da su ba, yanzu ni na magana da su kamar abokaina. So kaga ba abin da zan ce sai in ce alhamdulillah.
Wani saƙo kake da shi ga 'yan Kannywood musamman wanda suke tasowa?
So ni abin da zan faɗa kawai, na ɗaya ka yarda da kanka. Na biyu kuma never give up for what you want or what you like. So na uku kuma ka zamto like ka daina kwaikwayon wani. Ka zamto kai kana da naka standard ɗin.
Abin da kake yi yana fito daga cikin zuciyarka ne. Ba wai a ce kamar ni yanzu ina kwaikwayon 442 ko kuma wani ko thinking ko wani, ka gane? To ni ina nawa style ɗin ne. Kaga da dalilin ma aske gashi na, yanke gashi na da na yi, idan na je waje sai a ce ina kamar da su P Square. Ni ko ba na son na zama su P Square, ina son na zama Bello Sisco. Ka gane? Da aka ga irin in na je waje na sa glass, na sa wannan, na sa ko ni na sani, saboda ko su akwai lokaci da na yi posting, na yi tagging ɗin shi, sai ya reposting, sai ya rubuta, "Wannan fa ba ni ba ne ba fa, even me I think it's me, but it's not me." Ka gane? So kaga wannan, for me that I'm an artist, it's not good for me. To da na yi tunani, na yi tunani, to me zan yi? Na kawo nawa style ɗin mana kawai na yanke gashin. Wasu su ce ka yanke shi. Da farko na ma yanke shi ya zama guntu iya nan, ya zubo iya nan. Sai na ce to dole ne dadan nan. Ni ina son misali in na je wanka, na yi wanka gaba ɗaya jikina. Amma inda dadan nan zai yiwu misali ka yi wanka gaba ɗaya jikinka, ba za ka iya kullum kana wanke dadarka ba. So bushewar shi ma aiki ne. Kaga na ɗaya wannan ƙazanta ne ma. Ƙarami ƙarami is okay. Amma wannan to kaga kamar ni yanzu ina zuwa salon duk sati. Ina zuwa sau biyu ana wanke min gashin. Da akwai dalili dalili kuma kaga zan zo nan. In na zo nan zan je wajen manyan mutane. Manyan mutane mu al'adar mu in aka ganka da irin wannan abun ana fassara ka something daban ne. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
So dole kai da kanka ma ka yi tunani ka ce kai, is this good for me or not? Kuma a lokacin ina shirye-shiryen aure. To na ɗaya zan duba matar da zan aura, kada na bar mata abar faɗa a ƴan uwa, akwai wanda za su fahimta, akwai wanda ba za su fahimta ba. So ya kamata in yi tunani me ya kamata ne na kare kaina mutunci ba, na kare ita kanta wacce nake son na aura mutunci da iyaye na ma. So dalilin sa na yanke kenan na rage wasu abubuwa. Dama kuma ni ba ɗan social media ba ne ba, bana irin post in private life ina. So albishir shi ne ina godiya. Allah ya saka da alkhairi. Zan gan ku very soon saboda Naija to Germany Volume 2 yana nan zuwa. Concert ba, ba album ba. Concert na nan zuwa, muna shirye-shirye za mu yi shi da babban sallah. Kuma wannan karan akwai mawaƙi da za mu ɗauko na kudu. Ba na son na kama sunan shi yanzu. Ina son na muku surprise, ina ci guda biyu ne ko guda uku daga kudu, sai mu haɗa da 'yan Hausawa mu, 'yan uwanmu. To wannan zan muku surprise, kuma wannan insha Allah zai fi na wancan. Saboda ni ba wai ina wannan abun saboda ni ba ne. Saboda wannan abun ina yin shi don saboda mutane na ne. Ku saboda ku muke yi. Kuma saboda a arewa ni kamar ni ina Germany, na zama kamar ambassador arewa ne a Germany. Ya kamata na ga abin ci gaba daga can na kawo shi gida. To abin da nake ƙoƙarin yi kenan a Naija to Germany concert. So da goyon bayan ku ne za mu kai wannan wajen da muke so. In ba goya mana baya ba, ba za mu iya kai wannan wajen ba. To muna neman alfarma, in muna yin wani abu na kuskure, we are open. Za ku iya mana text ko ku kira mu a waya ko ku gaya wa na kusa da mu su same mu su mana magana. To shine zaman rayuwa. Ɗan adam tara yake bai cika goma ba.